أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa, ta kuma wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, Sunna leƙa gidan kowa. Har yanzu dai muna nan cikin magana akan al-ihsanu. Za mu ji maganan Ibn Rajab Alhambali da ya faɗi game da ihsani, ya ce: wal ihsanul wajibu, ihsani na wajibi, tunda a baya mun ji cewa ihsani ya kasu kashi biyu, akwai na wajibi, akwai na mustahabbi. To yanzu na wajibin yake magana, ya ce shi ne wato ihsani da ya zama wajibi wajen mu'amalantar mutane da zamantakewa da su, shine alƙiyamu bima aujaba Allahu min huquqi zalika kullihi, shine tsayuwa da abin da Allah ya wajabta na haƙƙoƙi cikin wannan gaba ɗayansa. Ma'ana shine tsayar da abin da yake na wajibi a kanka, abin da yake a kanka na haƙƙoƙin mutane, to ka tsaya ka ga ka sauke wannan haƙƙin, wannan ihsani ne na wajibi. Idan ka sauke haƙƙoƙinsu, baka tauye musu ba, kowa ka ba shi haƙƙinsa, to ka masa ihsani, amma ihsani na wajibi. Sai kuma ya ce wal ihsanul wajibi fi wilayatil khalqi, wato bayan mun je ihsani da ya zama wajibi wajen mu'amala da mutane da zama da su, shine mutum ya sauke duk abin da Allah ya wajabta a kansa na haƙoƙinsu, ya tabbatar ya sauke wa'innan haƙoƙin. To sai kuma ihsani na wajibi dangane da abin da ya shafi shugabantan mutane da siyasanta su, ma'ana jagorancinsu ta siyasa, shine alƙiyamu bi wajibil wilayati kulliha, shine tsayuwa da wajiban shugabanci gaba ɗayansu. Wannan shine ihsani na wajibi wajen mu'amalantar ko kuma wajen ainihin abinan jagorancin mutane da siyasarsu. A matsayinka na shugabansu, to lallai ka tabbatar da duk wani abin da Allah ya wajabta a kanka na haƙoƙinsu, to ka sauke wa'innan haƙoƙin, baka cuce su ba. Idan kai mai muƙami ne, to ka tabbatar da wannan muƙami naka ka yi ihsani a cikinsa, shi ne ainihin ka tsayi da dukkan wajibin da yake kanka na talakawanka, ka tabbatar da cewa ka sauke shi. Domin idan baka sauke shi ba, ka yi zalunci, zalunci kuma duhu ne a gobe kiyama, Allah ya tsare mu. To sai al-ihsanul mustahab, ihsani na mustahabbi, shi kuma shine alqadaru za'idu alal wajibi fi zalika kullihi, shine gwargwadon da ya ɗoru akan wajibi cikin dukkan wa'innan al'amura ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa. Shine ya ce wa misalu zalika, misalin wannan shine bazlu naf'in badaniyin aw maliyin aw ilmiyin aw tawjihin li khairin diniyin aw maslahatin duniyawiyya. Shine mutum ya yi ƙoƙari ya ba da dukkan wani abin da zai amfani al'umma, amfanansu ta fuskan jiki, wato shine mutum ya yi aiki da gabansa wajen kawo ma al'umma abin da zai amfane ta. Wannan shi ma nau'i ne na ihsani. Ko amfani ta hanyar dukiya, ko ta hanyar ilimi, ko ta hanyar taujihi, wato nusarwa, dangane da wani alherin da ya shafi addini ko kuma ya shafi wata maslaha ta duniya. Wa kullu ma'arufin sadaka, duk wani alheri sadaka ne. Wa kullu ma adkhala surura al khalqi sadaka, duk wani abin da za ka yi ya sa mutane farin ciki da murna da jin daɗi, to wannan shi ma sadaka ne. Sa'an nan kuma wa ihsanun, da kuma sadaka ce da ihsani. Sannan wa kullu ma azala anhum ma yakrahun, duk wani abin da za ka yi ya gusar musu da abin da suke kinsa ba sa san shi, wa dafa anhum ma la yartaduna min qalilin aw kathirin, da kawar musu ko tunkuɗe musu duk abin da wato ainihin abin ba su yarda da shi ba, kaɗan ne ko mai yawa, to wannan shi ma sadakatun sadaka ce, sannan kuma ihsanun ihsani ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wannan ya za mazo mun ainihin abin nan zo ƙarshen abin da ya shafi rabe-raben halaye ko rabe-raben ihsani. Sai suwar ɗinsa. Idan an ce suwar shine wato ainihin abin nan picture sa aikace. Malamin ya ce, ƙabla an nufassila fi suwaril ihsani, kafin mu tattauna lamarin al-ihsanu filla filla, nadhkuru hadhihi suwar ala jihatil ijmali, kafin mu fayyace su filla filla, bari mu baka su a dunkule domin mu kawwana maka fikira ta yadda in an zo ana magana kawai za ka ga abu ne da kusan ka riga ka san shi. Shine ya ce al-ihsanu fil ibadati, wato ihsani wajen ayyukan bauta. Shine aka ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan ka tashi bauta ga Allah, to ka bauta masa wato ainihin kaman gashi kana ganinsa, domin in kai baka ganinsa to shi yana ganinka. Sai al-ihsanu fil mu'amalati, ihsani cikin mu'amaloli na yau da kullun da kake yi da mutane. Domin a matsayinka na ɗan adam dole kana buƙatan abokin rayuwa, ba za ka iya rayuwa kai kaɗai ba, dole sai ka haɗu da wani. Sukan ce al'insanu madaniyun bitab'i, ɗan adam naturally mutum ne ainihin abinan ɗan zo mu zauna, bai iya rayuwa shi kaɗai, dole sai ya samu cikin mutane zai rayu. To shine yake cewa ihsani a ainihin abinan cikin mu'amala shi ma yana daga cikin nau'o'in ihsani. Sannan wal ihsanu ilal hayawanat, idan kana da dabbobi yi musu ihsani cikin ainihin abinan lamarinsu, shi ma yana daga cikin nau'o'in ihsanin da ake buƙata. Shi ne kar ka yunwatar da su ka hana su abinci, sannan kuma kar ka ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu na aiki, kar ka zama mai gallaza musu baka tausayinsu. Wannan duka ba daidai ba ne ba. A baya mun karanta ko yankan dabba ake yi, to ana son a yi amfani da wuƙa mai kaifi don a hutar da dabban cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Shine hadisin da muka karanta a baya, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah ya wajabta kyautai ga kowane abu. Yace fa idza qataltum fa ahsinul qitlata wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibhata. Idan za ku yi kisa ta haddi, sawa'un na sata ko na ƙazafi ko na zina ko na ridda ko wani daga cikin haddodi, to ku kyautata kisan, ku yi masa kisan kwab ɗaya, kar ku zo ku wahalar da shi, a dinga sare wani ɓangare na jikinsa ko wasu gaɓansa kafin a kashe shi. Wannan ya zama an azabtar da shi sau biyu, ba a yin haka. Sannan ihsani cikin ayyuka na gangan jiki, shine ya ce fal ihsanu fi babil ibadati an tuaddi al ibadata ayyan kana nau'uha. Shine ka bayar da ibadan, ka zo da ita ta fuskan da ta dace, kowace nau'i ce na ibada, sallah ne, azumi ne, aikin hajji ne ko waninsa, to lallai ka bayar da shi bayarwa lafiyayya, Ta hanyar cika sharuɗanta da rukunanta da kuma cika sunnoninta da ladubbanta, wanda wannan kuma baya tabbatuwa ga bawa illa idza kana shu'uruhu qawiyan bi muraqabati Allahi azza wa jalla, sai idan shu'urinsa wato yana da ainihin mi, yana da ƙarfi ta ɓangaren abin da ya shafi muraƙaba ta Allah. Ma'ana sai in ya zama zuciyarsa ko da yaushe ba ta mantawa da Allah, yana tune da Allah cewa shine mahaliccinsa, shine mai iko a kansa. Shine mutum yi wannan muraƙaba har ya zama hatta ka annahu yarahu, kaman ga Allah ɗin yana ganinsa, wai shahiduhu, yana kallonsa. Allah ta'ala ya yi mana muwafaƙa. Sai ce au alal aqalli yush'iru nafsahu bi anna Allah ta'ala muttali'un alaihi. Idan ma bai iya yin ibadan kaman gashi yana ganin Allah ne, to lalle ya yi ƙoƙari ya cusa maru zuciyarsa tunanin cewa fato ko shi baya ganin Allah, ai Allah kan yana ganinsa. Fa bi hadha wahdahu yumkinuhu an yuhsina ibadatahu. Da wannan ne kaɗai zai ba shi daman ya tsaya yi ibadansa da kyau, ya kyautata ta, wa yutqinaha, ya kyautata ta, ya laƙance ta, fa ya'ti biha alal wajhil matlubi, sannan kuma ya kawo ta ta ainihin fuskan da ake neman ya kawo ta. Wa hadha ma arshada ilaihi rasulu sallallahu alaihi wa sallama fi qawlihi. Wannan kuma shine abin da manzon Allah ya nusar da mu cikin faɗinsa da ya ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bauta wa Allah kaman kana ganinsa gashi a gabanka, idan ma kai baka ganinsa to shi yana ganinka. To tunda ko yana ganinka, ai kaga kai ha'inci bata taso ba, dole ka tsaya ka yi abu mai kyau. Allah ya sa mu dace. Wa fi babil mu'amalat fa huwa lil walidaini bi birrihima wa ta'atihima. Ihsani a fagen mu'amaloli wato shine idan ainihin ta danganci iyaye ne, yanda mutum zai musu ihsani shine yi musu da'a, ya zama duk abin da suka umurce ka da shi ba za ka musa ba, sai dai in abin ya fi ƙarfinka ne. Idan sun ce maka yi, za ka yi, in sun ce bari, za ka bari, baka kangare musu ba, ka musu at-ta'atu bil ma'rufi kenan. Sannan da yi musu da'a cikin dukkan abin da suka bayar na umarni wanda bai saba wa Allah ba, wa isalul khairi ilaihima, da kuma sadar da alheri zuwa gare su, sa'annan wa kaffil adha anhum, da kame shutarwa daga gare su, wa du'a, da kuma yin addu'a, wa istighfari, da istighfari lahuma, a gare su, wato roƙan musu gafara. Na farko shine idan sun umarce ka ka bi, idan sun hane ka ka hannu. Sannan duk abin da bai saba ma Allah ba, idan sun nemi ka yi shi to ka yi shi, ka musu da'a ciki. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka ga kana sadar da alheri zuwa gare su, duk abin da zai tusgo daga wajenka zuwa gare su ya zama alheri ne. Sannan kana mai ƙoƙarin kame shutarwanka ga barinsu, ba ka shutar da su. Sannan kana musu addu'a, kana nema musu gafara, wa infazu ahadihima, da kuma cika alƙawuran da muka ɗaukan musu na cewa za mu yi musu kaza, za mu yi musu kaza, wa ikramu sadiqihima, da kuma mutunta baƙonsu. Idan iyayenka sun yi baƙo, to lalle wannan baƙon ka mutunta shi, ka daraja shi. Kar ka zama irin yaran nan wanda za su yi faɗa da ainihin abinan baƙon babansu, don me zai zo gidansu. Allah ya tsare mu. Ɓangaren al'aƙarib, dangi kuma, za a musu ihsani ne bi birrihim, ta hanyar yi musu kirki, wa rahmatihim wal atfi alaihim, da musu jin kai da tausaya musu, wa fi'ili ma yajmulu fi'luhu ma'ahum, da yi musu abin da wato ainihin abinan abin da zai zama yi musu shi abu ne mai kyau, wa tarki ma yasu'u ilaihim, da barin duk wani abin da zai zama musgunawa ko munanawa a gare su.
Wa huwa lil yatama, idan kuma an yi maganan ihsani sai aka danganta shi ga marayu, cewa ku kyautata musu. To nan abin da ake nufi shine almuhafazatu ala amwalihim, kulawa da dukiyarsu. Kar a bari maraya a gabanka ka ainihin abinan ƙi kula da dukiyansa, ka bari dukiyar ta lalace. Sannan ya ce wa siyanatu huquqihim, da kuma baiwa haƙoƙinsu kariya, wa ta'dibihim wa tarbiyatihim, da kuma ladabtar da su da tarbiyantar da su. Shine ya ce bil husna, da kuma yi musu haka ɗin da kyautatawa, wal mashu ala ru'usihim, da kuma shafan kawunansu. Shine ka samu yaro maraya ka shafa kansa, wannan ihsani ne gare shi. Sai ihsani ga miskinai. Miskini shine mutumin da ya mallaki abin da ba zai ishe shi bukatunsa ba, yana da abin da ya mallaka, amma wannan abun ba zai iya wato biya masa bukatunsa. To shi ihsani a gare shi shine rufa musu asiri, kar ka tona al'auransu, kar ka tozarta su, ka kaskanta su, ka wulaƙanta su, kar kuma ka taɓa su da wani abu mummuna, ka sadar da alheri ko amfani zuwa gare su da abin da kake iyawa. Sannan sai Ibnu sabil, shi kuma kyautata masa zai kasance ne bi qada'i hajatihi, ta hanyar biya masa bukatunsu, ta hanyar biya musu bukatansu, bi saddi ju'ihim, ta hanyar toshe musu yunwansu, wa satri auratihim, da sitirce al'auransu, wa adami ihtiqarihim, da rashin ainihin tozartansu ko tozarta su, wasdira'ihim, da kuma wato na'am wasdira'ihim, da rashin ainihin wato ainihin abin nan raina su, wa adamil masasi bihim bisu'in, da kuma rashin taɓa su da wani abu mai cutarwa, wa isalin naf'i ilaihim, da sadar da kuma alheri zuwa gare su. Wannan duka ka yi shi bima ta yastati'u, da abin da kake iyawa. Walibni sabili bi qada'i hajatihi wa saddi khallatihi wa ri'ayati malihi. Kyautatawa ga Ibnu sabil shine biyan bukatunsa idan akwai halin biya masa bukatun, da kuma toshe masa bukatunsa, da kula masa da dukiyansa, da kare mutuncinsa, da nusar da shi zuwa ga abin da zai zama alheri gare shi a duniyansa da lahiransa. Wannan shi ne ainihin abin wato in ya buƙaci shiryarwa ka shiryar da shi. Kadimin gidanka wanda yake maka aiki, ko ɗan aiken gidanka, ko mai sharan gidanka, ko mai wanke-wanken gidanka, ko mai maka wanki, ko mai maka wani abu daga cikin ayyukan gida kamar direbanka ko kukunka ko wani mai kama da haka, shi ma akwai buƙatan ka masa ihsani ta yanda in ya maka aiki ka ba shi ladan aikinsa tun guminsa bai bushe ba. Mai hidiman gidanka cewa idan ya maka aiki to ka ba shi ladan aikinsa tun kan guminsa ya bushe, ma'ana take ka biya shi. Kada ya maka aiki ya gama ka ƙi ba shi haƙƙinsa na ladan aikinsa, wannan cutarwa ne. Yana daga cikin mutane guda uku da ainihin Allah ya faɗi a hadisul kudusi cewa shine abokin kusumansa a kusumansu ranar tashin kiyama. Daga ciki akwai mutumin da zai ɗauki lebura ya masa aiki, ya gama aikin kuma ya ƙi ainihin abinan biyansa ladansa, ya ta yawo da hankalinsa, kamar yadda mafiya yawan mawadata haka za su yi. Akwai abin da fa za a biya da shi ɗin ba babu ba, kuma ba wani abu ne da ya taka kara ya karya, amma ba za a ɗauka a biya shi ba, sai a ce masa gobe ka dawo, jibi ka dawo, wani lokaci ma har da faɗa. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Shi ya yi aikinsa ya gama, wataƙila Wannan abin da za ka biya shi, shi ne ya yi larasi da shi a matsayin abincinsa na dare, da shi za a girka abinci a gidansa, amma ka hana shi wannan abu. To wannan ba daidai ba ne ba. Sannan wa bi adami ilzamihi ma la yalzamu, kar kuma ka lazimta masa abin da bai lazimce shi ba, ka tilasta masa kan abin da bai zama tilas a kansa ba. Aw taklifihi bima la yutiqu, ko ka ɗora masa abin da ba zai iya ba, ka ɗora masa wani aikin da ya fi ƙarfinsa ba zai iya shi ba. Wa bi sauni karamatihi, sannan kuma dole ka kiyaye mutuncinsa, wa ihtirami shakhsiyatihi, ka mutunta mutuntakarsa. Wannan dole ne, shine ihsani a wannan babi. Sauran gama garin mutane kuma za ka musu ihsani ne ta hanyar al-lutfu fil qawli lahum, yayin da za ka musu magana, ka musu magana mai taushi, magana ta girmamawa, wa mujamalatihim fil mu'amala, sannan kuma da yi musu kyakkyawar mu'amala yayin mu'amala da su, wa irshadi dallihim, da shiryar da ɓataccensu, wa ta'alimi jahilihim, da kuma ilimantar da jahilinsu, wa li'tirafi bi huquqihim, idan kuma suna da haƙƙoƙi a kanka, to kai itirafi cewa lalle wanin nan yana da haƙƙi a kaina, akwai kaza ɗinsa a hannuna, ko ya min kaza ban biya shi ba. Kada ka musa ka ce kai sam babu haƙƙinsu a kanka. Idan kai haka baka yi ihsani ba, baka ji tsoron Allah ba, kuma Allah sai ya kama ka. Wa bi isalin naf'i ilaihim wa kaffil adha anhum, wato sai kuma ta hanyar sadar da duk wani abu mai amfanarwa a gare su, da kuma kame duk wani abu mai cutarwa ga barinsu. Dabbobinka da kake da su a gida, kana kiwon tumaki ko awaki ko shanu ko wani daga cikin dabbobi, wa'yannan dabbobin su ma akwai wajabcin kyautata musu a kanka. Shine wannan dabba ka ciyar da ita a duk lokacin da ta buƙaci abincin, yunwa ya kama ta. Idan ta yi rashin lafiya, ka mata jinya, sannan kar ka kallafa mata abin da ba za ta iya ba. In kana da misali shanun fuɗa wanda suke ƙanana ba su yi ƙwari ba, kar ka ɗora musu garman da ta fi ƙarfinsu, domin za ka naƙasa su ne, ba ka yi ihsani a cikin abun ba. Wa hamlihi ma la yaqdiru, ko ala ma la yaqdiru, ko ɗora shi kan abin da bai da iko akan haka. Wa bir rifqi bihi in amila, idan yayi aiki kuma to ka sassauta masa wajen aiki. Kai ne da shanunka na fuɗa, kar ka ce tun ƙarfe 7 na safe har ƙarfe 1 na rana kana fuɗa da su. Wannan ba daidai ba ne ba, babu ainihin tausayi a ciki. Sannan wa huwa fil a'malil badaniyati, masu ayyukan hannu kuma, kafintoci, magina, masu walda, teloli, kafintoci da sauransu, masu dai aikin hannu. To wannan su kuma za su yi ne ta hanyar a tsaya a yi aikin da kyau ba ha'inci. Kar ka yi wa customers ɗinka je ka ka dawo. Ka je ka masa aiki yau, akwai wani abin da mutanenmu suke yi, za ka kai wa makaniki gyara, wai ba zai tsaya gyara abun ba, sai ya lallaɓa wai don gobe ma ka dawo. In baka dawo gobe ba, shi me zai ci? Wannan kaga ba daidai ba ne ba, zalunci ne. Sana'arka ka kyautata ta, sannan ka cire dukkan wani algushu da ha'inci a ciki. Wannan su ne suwar na ainihin abinan ihsani, da su ne kuma muka zo ƙarshen ainihin abinan wannan program namu, sai kuma wanda zai biyo baya da izinin Allah. Abin da muka yi muwafaka da daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi, kurakuren da muka yi yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.